أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehun Malami Usman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. Har yanzu muna cikin albabun rabi' fi bayani tariqi sunnatil muhammadiyya fi babil iman. Mun yi karatu har muka kawo inda malam yake cewa: fa in qulta قد مر في كلام عز الدين بن عبد السلام أن الاعتقاد في حق العامة قائم مقام العلم في حق الخاصة. Malam ya ce qultu, nace, wato bayan waɗancan bayanai da muka koro a jiya, ya ce qultu, sai nace, kad marra fi kalami Izzuddini, hakika ya gabata a cikin maganan Shehu Malami Izzuddini ɗan Abdussalam, ya ce annal i'tiqada, lallai imani, fi haqqil ammati, dangane daga magarin mutane, qa'imun maqamal ilmi fi haqqil khassati, yana a matsayin wato sanin a hanyar imani ɗin, koko sanin wato ƙa'idoji ko rukunai na imani dangane da wadda ya shafi malami. Domin malami in ya bincika ya samu, to abin da zai bayar shine gama garin mutane za su ɗauka. Saboda haka shi ba sai ya je ya bincika ba, abin da aka bincika masa shi zai ɗauka. Don haka ne yake da kyau shi wadda zai binciko ya ji tsoron Allah, ya binciko alheri, ya binciko alheri, ya faɗi alheri. An tambayi wani, me yasa kake yin abu kaza? Sai ya ce saboda ya ga malam wane yana yin kaza. Aka ce a'a, ai na ga malam wane yana yin abu kaza ba addini ba ne, ba hujja ba ce. Ya ce kana nufi kenan kafi malam wane sanin addini? Domin su malam wane ai tun lokaci kaza suke bincike akan harka na addini. To kaga kenan anan idan an samu wani wadda ba wai tsoron Allah ne tare da shi ba, ko yana neman shahara ko wani abu mai kama da wannan, zai iya cutar da mutane. Domin ko shedan ne ya zo ba zai rasa mabiya ba, ko shedan ne ya zo ba zai rasa mabiya. Ah, yanzu a Amurka ba akwai satanic sympathizers ba? Akwai wani coci wadda ake kiransa Church of Satanic Sympathizers, wai kanisatu a'wanu shaitan, masu taimakawa shaitan. Su abinda suke cewa shine tsakani da Allah an zalunci shaitan. Idan musulmi ya tashi sai ya ce shaiɗan la'ananne. In Kirista ya tashi sai ya ce wato shaiɗan la'ananne. Idan ba Yahuda ya tashi sai ya ce shaiɗan la'ananne. In ba Majushe ya tashi sai ya ce shaiɗan la'ananne. To shi shaiɗan ɗin nan kam wani abu yayi wa mutane ne haka suka ƙi shi, duniya duka su ƙi shi? To su kuma sun tashi duk wanda yake yaƙan shaiɗan shi za su yaƙa. Don haka wani zai biya dukiya mai yawa sai ya je a masa sojiri, halittarsa ɗin nan sai a dawo da ita wani iri, sai a dawo da kansa haka, sai a ɗan fidda kamar ƙaho hakan nan a kan shi, saboda wai sun karanta shaiɗan a tarihi, shaiɗan yana da ƙaho, saboda haka su bari su kamantu da shaiɗan. Ko kuma a ce a'a, yau ɗin nan shaiɗan ai an ce a littafi kaza shi yake sa mutane su yi aiki irin kaza, saboda haka su sun tabbatar wa kawukansu maza duk macen da take bukatan kwanciya da shi yana nan gashi nan ya sadaukar da kansa. Mace kuma ta ce to a cocinsu yau duk wanda zai kwanta da ita ta sadaukar da kanta. Suna nan, cocin na nan. To ba wannan ne labarin ba. Abinda nake so in kai gare shi shine duk yadda mutum ya kai ga lalacewa, idan ya zo yana da mabiya. Ina fata na fahimta. Ballantana kuma wadda yake faɗin alheri, wadda yake aikata alheri. Kaga in kana aikata alheri, to min babi aula mutane su bi ka. Don haka ka bincika sosai, ka san abin da za ka karantar da mutane, ka san abin da za ka gaya wa mutane domin mutane su ɗauki alheri. Kar ka manta, duk wanda ya ɗauka Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗi haka: addallu ala alkhairi ka fa'ilihi waddallu ala sharri ka fa'ilihi. Wadda ya nuna wa mutane alheri yana da lada tamkar wadda suka aikata alherin. Hakanan wadda ya nuna wa mutane sharri yana da zunubi gwargwadon irin sharri da mutanen suka aikata, irin koyi da shi da suka yi. Malam ya ce li usri wuqufihim alal adilla, saboda wahalar wato tsayuwansu akan dalilai, ba sa iya bincike, ko da sun bincika ba za su gane ba. Fali ajli hadhihi al mashaqqa, malam ya ce saboda wannan wahalar, afallahu anha, sai Allah ya yafe musu, fi haqqihim, dangane da haƙƙinsu na kusan dole sai sun bincika. Ai an bincika musu, an bincika, an kawo musu, magana ta ƙare, al'amari ya yi sauƙi. Malam ya ce walaula annahu ta'ala afa anhum, da ba dan Allah ya yafe musu ba, wa samahahum, kuma wato Allah Maɗaukakin Sarki ya shafe musu, bidhalika, da wannan, lama ujriyat alaihim ahkamal muslimina bi ijma'il muslimina. Yace da ba a gudanar da hukuncin da ya shafi musulmi ba a kansu. Wannan wato wannan abin abu ne wadda musulmin duniya suka yi ittifaki a kai, saboda kawai sun yadda da Allah, sun yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da ko ba sa ɗauka su duba, suna sauraron abin da ake faɗi, suna fahimtar abin da ake faɗi. Dalilin wannan aka ƙyale su a haka, an sallama musu wannan lamari. Malam ya ce wa kalamuhu musallamun bihi, ya ce e, ai maganarsa an sallama masa. Shi maganar Malam Izzu ɗan Abdulsalam babu kokwanto a ciki, ba saɓani, an sallama. Fi ƙauli man ya ƙulu, a cikin zancen wadda zai ce innan nazara laisa bi shartin fi sihhatil imani.
Wadda zai ce wato abin nan annazar abu ne wadda yake wadda za a gan shi kawai a tare da mutane, ba wai sharaɗi ba ne a cikin ingancin imani. Ba mu san me yake cikin zuciyarka ba. An fahimce ni uwa? Ba mu san menene yake cikin zuciyarka ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce balil insanu ala nafsihi basira. Mutum shi ya fi sanin kansa ai. Almar'u alamu bi nafsihi. Mutum shi ya fi sanin kansa. Yanzu idan ka ce, in ka ce wallahi tallahi gaskiya kake faɗi akan zancen da kake yi da ni, ya kamata ni in yadda. An fahimce ni yanwa? Ya kamata in yadda kawai in sallama maka. Saboda me? Saboda ka riga ya ka ambaci sunan Allah. Amma Allah shi ya san me yake cikin zuciyarka, kai ma ka san me yake cikin zuciyarka. Musailamatul Kazzab a lokacin da ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai wato Allah ya aiko ni zuwa ga yammacin duniya, kai kuma gabacin duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce menene mu'jizar da Allah ya baka? Ya ce mu'jizar da Allah ya bani ita ce sanin abin da ke cikin zukata. Annabi ya ce to me ke cikin zuciyata? Ya ce a zuciyarka kana zaton ni maƙaryaci ne. Kana zaton ni maƙaryaci ne, a zuciyarka haka kake tunani. Annabi ya ce tabbas kuwa ka cika maƙaryacin. To wannan mutum ya sani duk abin da yake zuciyarsa ya sani. To baka isa ka tona abin da yake ransa ba, sai dai ka yi amfani da abin da ya bayyana. Abin da ya bayyana a zahiri ka yi amfani da shi. Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana wucewa sai ya ga wani ya sa hannu a aljihun wani, yana ƙoƙari ya sace kuɗin da yake aljihun wancan. Sai ce kai kana so ka yi sata? Ya ce wallahi tallahi ban sa hannu a aljihun wani ba. Ya ce ka yi gaskiya, idanuna sun mini ƙarya. Ka yi gaskiya, idanuna sun mini ƙarya. Wato abin da ka gani ko abin da za ka gani a zahiri sai ka yi amfani da shi. Babu ruwanka da binciken menene yake ƙasa, domin wannan da yake ƙasa na Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma kansa Allah ta'ala da ya aiko shi ya ce da shi lasta alaihim bi musaitir, kai ba mai wato ka zo ka tsare su ka kula da su sai ka san me suke aikata ba. Wa ma anta alaihim bi hafiz, kai ba mai kiyaye ayyukansu ba ne. A'a, duk abin da mutum ya aikata tsakaninsa da Ubangiji ka yi amfani da zahiri. An fahimce ni ai? Ka yi amfani da zahiri, abin da yake ɓoye ka bar wa Allah. Yau da a ce kowa za a tona, wallahi za a tona, da abin ya yi muni. Shi yasa malam mai Qahtani yake cewa wallahi law alimu qabiha sarirati la'aba salama alayya man yalqani wala a'radu anni wa mallu suhbati wala bu'tu ba'da karamatin wa hawani. Yace wallahi ina rantsuwa da Allah, law alimu qabiha sarirati, da mutane sun san mummunar abin da yake sirri na yake ɓoye, la'abas salama alayya man yalqani, da in na haɗu da mutane ba wadda zai yi sallama gare ni, wala a'radu anni, da sun juya baya gare ni, wa mallu subati, da wato sun gajiya da abotata, wala bu'tu ba'da karamatin bi hawani, da na zamanto bayan karrama ni da ake yi mutane sun je suna kaskanta ni. To wannan yana nunawa babu wani wadda zai ce wai shi ɗin nan shafaffe ne da mai haka ba tare da yana saba wa Allah Maɗaukakin sarki ba. Haka ne? A cikin kasuwancinka akwai ɗan abin da kake ɗan taɓawa, akwai ɗan lamamu. Haka ne. Wataƙila a cikin mu'amalarka akwai wani abu wadda kake ɗan taɓa, akwai ɗan lamamu. Ta yiwu. Wataƙila magana da kake yi akwai ɗan lamamu.
Wataƙila saye da sayarwa da kake akwai ɗan lamamu. Haka nan dai babu wani wadda zai ce shi ɗin nan shafaffe ne da mai, yau dai baya ƙetare wasu abubuwa. Wannan ne dalilin da ya sa ake buƙata a kullum ka yawaita istighfari zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki domin a share maka ƙananan kurakuranka. A share maka ƙananan kurakuranka. Rabbi inni zalamtu nafsi zulman kasira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal azizul ghafur. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawaita faɗin wannan. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana nafila a cikin dare. Ya yi shekara kusan 20 yana nafila cikin dare, matarsa bata sani ba. Matarsa bata sani ba. Sai ta yi bacci, tana bacci sai ya tashi ya kama sallah. Da ya ga kamar za ta motsa sai ya sauri, wato ya kai raka'a ta biyu, ya yi tahiya, ya sallama, ya koma ya kwanta, ya nuna kamar yana bacci. Wani lokaci sai ta ɗan fahimce shi, sai ta matsa kusa da shi, ta taɓa kansa, sai ta ji ya yi wato alwala kansa da sanyi. Amma sai ta ɗan saurara, sai ta ji yana cewa rabbi inni zalamtu nafsi zulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal azizul ghafur. Idan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam za su yi haka, nahnu min babi aula. Sayyidina Umar fa in ya fita yana tahowa, idan shaidan ya fito bai fa ganin shaidan, amma shaidan canza hanya yake yi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ya ce in shaidan ya fito, Sayyidina Umar ya fito, canza hanya shaidan ɗin yake yi. Amma ga abin da yake faɗa. To ina ga mu? Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Umar Allah ya ƙara masa yarda, ya ce idan muka zauna tare da Annabi a majalisi guda, kafin mu tashi sai mun ƙirga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi istighfari sau 70 ko sama da sau 70, yana neman gafarar Ubangiji. To ina gani ina ga kai. Saboda haka abin da yake bayyane da shi za mu yi amfani, wadda yake ɓoye sai ka bar wa Allah lamarinsa. Allah da ya halicci bawansa shi ne wadda zai kula da shi. Sannan in ka ce dole sai ka binciki wani, sai ka binciki wani, ka yi ƙaƙale-ƙaƙale, to kai kuma ga abin da zai same ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wani man tatabba'a aurata akhihi tatabba'a Allahu auratahu walau fi jawfi rahlihi. Annabi ya ce duk wanda ya bibiyi auren ɗan uwansa domin ya je ya bincika ya gano me ɗan uwan nan yake aikatawa, ta ina ya bi, me yake yi, me yayyo, ina zai je, ina ya je kuwa, da waye tsaya, me suke taɗawa, me suka faɗa, yaya suka yi, me suka ƙare. Sai ya ce Allah Maɗaukakin Sarki ne zai bibiyi nashi, ko da a tsakiyar gidansa ya zauna ya aikata wani abu babu wanda ya gan shi sai Allah, sai Allah ya bayyana wa duniya sun sani. In dai ya ce sai ya bibiyi na wani, to nashi ne Allah zai bayyana. A tsakiyar gidansa da ya zauna ya yi kayansa ba wanda ya sani, to sai Allah ya sanar da mutane. Saboda haka wato wannan shine. Fahal tajri tilkal ahkamu, shin waɗancan hukunce-hukunce ɗin, wato hukunci na gama garin mutane da kuma maluma waɗanda suke bincike, wannan hukuncin zai tafi akan zancen wadda ya ce lallai ka duba abu, in kai dubi akan abu ka bar wa Allah lamarinsa, kar ka tona abin da yake ciki. Wayin za ka ci ɓaure, kar ka me? Kar ka tona cikinsa, saboda za ka haɗu da ɗan kiyashi ko wani ɗan abin nan haka, wani ɗan ƙwaro hakan nan wadda zai baka ƙyama ba za ka ci ba. Amma in ka rufe idanu ka harba a baki, watakila ɗaci in ya haɗu da kiyashin sai ka ji ya yi wani irin test, kai baka sani ba. Saboda haka in kai dubi Shikenan. Sharɗun fi sihhatil iman, shin sharaɗi ne wurin ingancin imani? Malam ya ce qultu, sai na ce na'am, eh haka ne. Saboda me? Ya ce li'annal ahkama mabniyatun ala zawahiri fi duniya kitaban wa sunnatan wa ijma'a. Ya ce domin hukunci ya ginu ne akan zahiri, ba a binciken abin da yake ɓoye, ba a binciken abin da yake ɓoye. Fi duniya, a nan duniya, duk abin da mutum ya aikata ƙyale shi da kayansa. Shi yasa kowa zai tafi ne da kayansa. Dalili kenan da yasa idan mutum ya mutu an je za a binne shi, kabarinsa ba zai yi magana da kowa ba sai shi da shi. Magana na sirri tsakaninsa da kabarin suke yi, ba wanda yake ji in ba shi ba. Shi ne kawai da kabarin suke magana, ba wanda zai ji. Kabarin zai ce ya wane, ya kira sunansa, ya ce yau Allah ya kawo ka. Ya ce to ka dube ni, ka dubi abin da ake cirewa cikina, babu komi sai ƙasa, sai taɓo, sai tsakuwa, sai kwazazzabo, ba wani abu da ke cikina. Duk wani abu da ka zo ka tarar a cikina, kai ka zo da kayanka. Allah ya ɗauki rayukanmu bisa imani. Saboda haka, da haka nan dole za a ƙyale mutum haka, baka isa ka tona me yake yi ba. Don in ka ce za ka tona abin da yake yi, to watakila kai ba wai kwarkwata ne a kanka ba, giwa ce a kanka. An fahimce ni ai? Ta iya yiwuwa giwar da ke kanka ka taka, sai kana ƙoƙari ka leƙa kwarkwatan da ke kan wani. Zai yiwu? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan ka kuje, in ka kauce, in ka ɗauke idanunka akan matsalolin mutane ko kuwa laifuffukan mutane, sai Allah ya tsare maka laifinka, sai ya yafe maka naka. Alal aƙalli, alal aƙalli in har za ka yi magana, ka hana. Ka bi ɗayan ɓangarorin nan guda uku, ko dai ka hana mai aikatawa da hannunka idan kana da iko, in ka gani, ko kuma ka hana shi wato da bakinka, da harcenka, shine ka je ka nuna masa, ka gaya masa Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, kaza da ake yi ba daidai ba ne, ya kamata a bari, sai ka gaya masa. In ya bari shi kenan. Idan bai bari ba yana ci gaba, sai ka ƙi abin a zuciyarka alal aƙalli. Amma ba ka je ka yaɗa ba, in ka ce za ka yaɗa sai naka ya yaɗu. Kitaban yana zuwa ne, wato hukunci yana gine ne cikin littafin Allah. Sannan a cikin littafin Allah nan ma an umurce mu ne da mu yi amfani da me abin da yake bayyane. Wa sunnatan, hakanan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya bayyana a kai za mu yi hukunci. Wa ijma'an, hakanan ijma'in maluma, su ma abin da suke umurtan mu kenan. Qala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, wala taqulu, kar ku ce liman alqa ilaykumus salama lasta mu'mina. Idan kun tafi yaƙi kuka haɗu da wani, kuna ganinsa shi yana bayan gari, ku kafin ku faɗa cikin gari waɗanda za ku yaƙe su, yana ganin ku sai ya ce assalamu alaikum, sai ku ce da shi kai ba mumini ba ne. Babu, babu. Tunda ya nuna muku ya yi sallama, shi mumini ne, shi kenan, sai ku ce wa alaikumus salam. Ta iya yiwuwa ba ku sani ba ya musulunta. Sababin nuzul na wannan aya, an tafi yaƙi sai aka haɗu da wani, sai ya yi sallama. Bayan ya yi sallama sai aka ce ai ba Yahude ne, ya gansu ne ya tsorata, sai aka kashe shi. Bayan sun koma suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi faɗa akan haka, ya nuna musu hakan ba daidai ba, sai ga aya ta sauko, wala taqulu, kara ku ce liman alqa ilaikumus salama, wadda ya sallama a gare ku, ya jefa muku sallama, lasta mu'minan, kai ba mumini bane. Tabtaghuna ardal hayatid dunya, domin ba ku san menene yake cikin zuciyarsa ba. Ta iya yiwuwa dalilin wannan idan kuka ƙyale shi in ya tafi ya ce eh lallai waɗannan fa Addinin sunnan na da ƙarfi, dalilin wannan ya musulunta, domin baka san menene sanadin da zai sa mutum ya karɓi musulunci ba. Ta iya yiwuwa saboda 'yar mu'amala da za ka yi da shi, wacce kake gani kamar ba komi ba ce, amma shi sai ya ɗauke ta wato wani abu ne mai girma. To a nan mahallu shahid, abu ne wadda yake zahiri ko? Abu ne wadda yake zahiri, domin baka san menene yake cikin zuciyarsa ba. Menene yake cikin zuciyarsa? Sahabbai sun je yaƙi. Bayan sun je yaƙi, wani kafiri, sahabi ya jawo shi daga kan doki ya faɗi, ya ɗauki takobi zai caka masa, sai ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kawai sai ya isar. Bayan an koma ana ba da labari ga irin abin da ya faru, ga irin abin da ya faru, sai aka zo kan wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a taktuluhu ba da an qala la ilaha illallah? Shin za ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Ya ce ya Rasulallah, ya faɗi haka ne saboda tsoron takobina. Annabi ya ce hal shakakta sadarahu? Shin ka tsaga ƙirjinsa ka duba hakan ne? Ka tsaga zuciyarsa ka gani a rubuce tsoratar takobinka shi yasa ya faɗi la ilaha illallah? To zahiri, ka yi amfani da zahiri, sauran abin da yake ɓoye ka bar wa Allah. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kama fi sahihil Bukhari, manzon tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗi kamar yadda ya zo a sahihul Bukhari, ya ce umirtu an uqatilan nasa, an umurce ni da in yaƙi mutane, hatta yashhadu Allah ilaha illallah, har sai sun shaida babu abin bautawa da gaskiya a bisa cancanta sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, hakanan kuma su shaida annabi Muhammadu manzon Allah ne, wa yuqimu sala, su tsaida sallah, wa yu'tu zaka, su ba da zakka. Fa idza fa'alu dhalika, idan sun aikata haka, asamu minni dima'ahum, sun kiyaye jininsu a wurina, kenan ba zan zub da jininsu ba, wa amwalahum, sun tsare dukiyansu, illa bi haqqil islam, sai tare da haƙƙin musulunci, amma wa hisabuhum ala Allah, sakamakon su na ga Allah. Allah shine mai musu hisabi, shi yafi sanin abin da yake ɓoye a cikin zukatansu. Mu dai za mu yi amfani ne da zahiri. An fahimci ba ne yan uwa? Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana wucewa cikin wato irin kewayawa da yake yi cikin garin Madina, ya zo wucewa wani gida, sai ya ji ana kaɗa garaya, ana waƙa. Ya ce la haula wala quwwata illa billah, a cikin garin Madina kuma ana kaɗa garaya ana waƙa. Ya zo ƙofar gidan sai ya samu ƙofar gidan a rufe. Ya koma bayan gida, ya kewaye gidan, ya ga gidan duk ga katanga nan ta kewaye ko'ina. Sai ya tsallake katanga kawai sai ya faɗa ce ya duro cikin gidan dip. Sai je ya samu wani tsoho ne yana kaɗa garaya, ga 'yan mata na rawa a gabansa. Sannan kuma wato ga wasu abubuwa nan dai na rufe a kwanuka waɗanda bai bincika menene a cikinsu ba. Sai ya je kama wuyansa, ya ce yanzu a garin Madina ashe a ce akwai wani mai irin wannan ta'asa? Wallahi sai na tsaida maka hukunci, zan tabbatar da hukuncin addini a kanka domin ka zanto izina ga sauran mutane. Ya ce kafin ka tsaida mini hukunci, ya kamata kai ne za a tsaida wa hukunci, domin Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan ghayra maskunatin fi la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha.
Ka yi sallama a gare ni? Ka yi sallama a gare ni? Ya ce a'a. Ya ce Allah ta'ala ya ƙara da cewa wa'atul buyuta min abawabiha. Ta ƙofa ka shiga? Ya ce ta ƙofa ka shiga? Ya ce a'a. Ya ce to waɗannan kawai sun ishe ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wadda ya leƙa gidanka, idan kana da masilla ka caka masa idanunsa, idon ya zube, idon ya tsiyaye, hukuncin leƙa gidanka da ya yi. Ya ce ka leƙa min gida, na baka izini? Ya ce a. Ya ce waɗannan abubuwa uku duka a tabbatar ma da su tukuna kafin nan a min hukunci, na yadda. Ya ce tsoho, ka ji tsoron Allah. Ya ce Allah ya haɗa mu a waje. Ya ce a baka da wata hujja ai, yanzu abu ne yake ɓoye haka, baka da wata hujja, fita kawai, fita. Sai ya fita. Yana fita daga nan tsohon nan ya tsorata, ya ce to wannan kenan Amirul Mu'minina ya ganni, na ji hantata ta kaɗa, in ba don Allah ya taimake ni ba ai da na mutu. Allah ya taimake ni, to ina kuma ga inda Allah ne ya kama ni. Ya ce daga yau na daina wannan aiki. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana zaune a majalisa, sai ya gan shi ya zo ya zauna. Ya ɗaga ido haka ya kalle shi, sai sun koyar da kai haka. Ya sun koyar da kai. Aka zauna a majalisa aka tafi. Washe gari ya zo, washe gari ya zo, washe gari ya zo, kusan kwana 4. Bayan an tashi daga majalisa yana zaune yana sunkuye da kai, sai ya ji ana masa magana ta bayan shi haka, an taɓa kafaɗansa. Da ya yi haka sai ya ga Amirul Mu'minin ne, sai ce subhanallah, don Allah ka yi haƙuri. Ya ce masa ka san tun ranan ban gaya wa kowa ba? Ya ce ka san tun ranan na tuba ban sake wannan aikin ba? Saboda haka zahiri za ka yi amfani da shi, abin da yake ɓoye ka bar wa Allah. Yau in ka ce sai ka bincika, to naka za a bincika, domin kai ma ba mamaki sai ka taka wasu ƙayoyi kafin ka je. Ƙayar da za ka taka watan ba ka isa ka cire ta a ƙafarka ba. Saboda haka mu kula sosai. Akwai sauran lokaci mu ci gaba, bayanin gaban yana da ɗan tsawo. To, waƙadin aqada al-ijma'u ala anna man aqarra bi shahadataini jarat alaihi al-ahkamul islamiyya. Mutanen duniya gaba ɗaya sun yi ittifaki, malumansu da ɗalibansu da kowa da kowa, kowa ya yadda akan cewa dukkan wadda ya yi ikirari da shahada, to hukuncin da ya gudana akan musulmi zai gudana a kansa. Kamar me? Fayunakihu, zai yi aure a cikin musulmi, za a ba shi mata ko? Sannan za a yi aure a gidansa. Saboda me? Saboda ya yi kalmar shahada, wannan kalma ta shahada. Waya ummu, sannan kuma zai iya zama liman, zai iya zama liman. Wa tu'kalu dhabihatuhu, sannan za a ci yankansa. Wa yarithuhul muslimuna, musulmi za su gaje shi, wato ‘ya'yansa musulmi waɗanda gadonsu, wato waɗanda gado ya wato za su iya gadansa. Wa yarithuhum, hakanan shi ma zai iya gadonsu. Wa yudfanu fi maqabirihim, hakanan za a binne shi a makabartansu, a makabartan musulmi. Kenan faɗin shahada, idan mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan shahada ta yi ni kenan ko? To sai aka ce maka ai baya sallah misali. To sai aka ci sa'a ka taɓa ganin shi sau ɗaya yana sallah, sai ka ce a na taɓa ganin sa yana sallah.
Na taɓa ganin shi yana sallah. Ka tabbata? Ka ce na taɓa ganin shi yana sallah. To me ya kamata a masa? Sai a bashi uzuri, a ce watakila ta iya yiwuwa lokacin da kuke sallah yana tafiya gida ne shi ya je ya sallarsa, ko kuma yana sallah a wani masallaci ne ba masallacinku ba. Matukar dai an taɓa ganinsa ko da sau ɗaya ne yana sallah. An fahimce ni ko? A saman masa hujja, a saman masa mafita. Domin a saman ma musulmi mafita ya fi alheri akan a sa shi ya shiga cikin me? Cikin wato a jefa shi cikin rami a kullum. A saman masa mafita, saura a barwa Allah. Ta iya yiwuwa wannan mafitar da aka sama masa ta zama dalilin shiryarsa. Ta zama dalilin shiryarsa. Sannan kuma yaya aka yi haka, ya zo yana so ya auri 'ya'yanmu, sai a ce a'a, ai tsakani da Allah mu dai ba mu ta, sai a ce a'a, tsakaninka da Allah. Wannan hujja ce wadda ya kamata musulmi su kula, domin aure babban abu ne. Yana da kyau idan za ka aurar da ɗiyarka to ka samu mutumin ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato idan mutum ya zo ne da ɗabi'u guda biyu sai a bashi aure. Ɗabi'u guda biyu. In guda ɗaya ya zo da shi aka ce kar a bashi, sai in biyu, sai ya haɗa biyu. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, wadda kuka yadda da addininsa da ɗabi'unsa, to a wurin addini ɗin nan sai a ce yana sallah, musulmi ne shi. Wannan shine alaman me musuluncinsa a zahiri kenan, yana sallah. Idan an taɓa ganinsa yana yi shi kenan. Lokacin da aka yi aure, ta iya yiwuwa matar ta ga baya sallah, to in ta zo ta faɗa ai baya sallah, sai a tambaya haka ne? Ya ce a ce to shi kenan a koma. Duk lokacin da aka sake kawo ka akan baka sallah za a raba ku. To kaga sai a yi amfani da zahiri, a yi amfani da zahiri. Walidhalika, saboda wannan, qala Abdussalam ibn Ibrahim al-Laqani, Shehu Malami Abdussalam ibn Ibrahim al-Laqani fi sharhi Jawharati Tauhid yake cewa al-imanul kafi fi dunya al-iqraru faqat. Isasshen imani a nan duniya, yadda kai za ka yi ka gane shine idan mutum ya tabbatar ya yi ikirari, ya ce ya yi imani, me ya faɗi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To in ya faɗa a bakinsa, in dai da gaske yake har cikin zuciyarsa, wannan kalmar za ta yi naso ta shiga jikinsa. Ina faɗa na fahimta, za ta yi naso ta shiga cikin jikinsa. Shi yasa malaman tauhidi suke cewa ma'anan imani an-nutqu bil lisani wal i'tiqadu bil janani. Furtawa za a yi da harce, amma kuma zuciya ita ce za ta tabbatar. Wal amalu bil arkani, sannan kuma abin zai yi naso ya je gaɓoɓi sai su yi aiki da abin nan da mutum ya faɗa. Yazidu bi ziyadatil a'mali, zai riƙa ƙaruwa da ƙaruwan aiki. Wa yanqusu bi nuqsanil a'mali, hakanan kuma zai yi ta raguwa saboda raguwar aiki da mutum yake yi. A lokacin da mutum yake yawaita nafilfili saboda Allah, imaninsa sai ya yi ta karuwa. A lokacin da ya bari, imaninsa ya yi ta komawa baya. In kana yi, Allah ta'ala sai ya taimaka. In ka bari, Allah ta'ala sai ya barka. Lokacin da kake kusantar Allah, sai Allah ya kusance ka. Idan ka nisanci Allah, sai Allah ya nisance ka. To wannan shine. Faman aqarra, dukkan wadda wato yayi ikirari da waɗannan kalmomi guda biyu, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulallah, jarat alaihi al-ahkamul islamiyyatu fi dini. Duk wani hukunci na musulunci wadda zai gudana akan wani musulmi sai ya gudana a kansa. Duk wani hukunci, zai yi aure, za a aura masa, za a aura a gidansa, Za a bi shi limanci, in ya mutu za a sallace shi, za a masa wanka, za a sa masa likafani, za a sallace shi, za a sa shi a makabartan musulmi. Wannan shine. Sannan walam yuhkam alaihi bi kufrihi, ba za a tabbatar masa da kafircinsa ba, illa idaktarana bi qaidin yadullu ala kufrin, sai idan wannan shahadar tasa ta haɗu da wani ƙaidi, wani ƙaidi wadda yake nuni akan kafircinsa. Kas sujudi lissanami, kamar dai musulmi ne ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, kana shiga ɗakinsa sai ka samu yana sujada ga gunki, sai ka ce to wannan kafiri ne. Ina fata ana fahimta. Ya yi shahada, ya shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ya shaida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, amma kuma ga abin da yake yi. Kamar yadda rituals suke, ritualist ko waɗanda za su ajiye wani abu saboda abin nan. Yanzu wato bi kasara yaranmu ma an samu daga ciki masu yi, Allah ya tsare. Suna zuwa su karɓa, amma ana musu abin nan, ana ba su ƙa'ida. Ƙa'idar ita ce za a zaɓan musu ɗaya daga cikin salloli, a ce da su ba za su yi sallar ba, kamar azahar ko la'asar ko magariba ko isha'i ko asubahi, daidai daga ciki. To sannan kuma idan suka yi irin waɗannan abubuwa da aka ɗora musu, abubuwa ne waɗanda za su iya fidda su musulunci, za su iya fidda su musulunci. To matuƙar idan sun yi shi kenan sai su yi ta samun kuɗinsu, magana ta ƙare, duniya sabuwa. Akwai wani bawan Allah wadda ya yi ta yin haka, ya samu abin hannun, ya samu har sai ya ga kai abin nan da yake yi ɗin nan fa, wata rana ya kwanta sai ya mafarki ai wuta na ƙona shi. Da ya tashi ya ji jikinsa na raɗaɗi, daga nan kawai ya ce kai ya tuba, gaskiya ya daina irin wannan. Ya je yana tambayar malamin unguwarsu, ya ce ai gashi ya je ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, amma sharaɗin an ce masa duk ranar da ya cika salloli 5 wannan kuɗin za su tafi. Ya ce ya gwammace kuɗin su watse. Malamin ya ce to ai kullum muna sallah da kai a masallaci. Ya ce ƙwarai, an hana ni sallar la'asar. Ya ce da aka yi yaya? Ya ce idan na yi alwala, in na yi alwala na sallar la'asar sai na sa hannuna cikin wandona sai na kama al'aurata. Aka ramakallahu, ina da alwala? Aka ce baka da ita. Ya ce to sai in zo in bi ku sallah. Ina da sallah? Aka ce a'a. Ya ce to shikenan, irin wannan dabarar muke yi. To Allah ta'ala ya tsare mu. Allahumma sai idan abu ya bayyana a fili, abin da ya bayyana aka gane shikenan, nan kuma sai a gudanar masa da abin da ya dace da shi na hukunci. Amma abin da bai bayyana maka ba, to ba ka da hujja na cewa wani abu game da wannan. Allahumma sai dai ka ce mai aiki iri kaza yana aiki ne irin aikin kafurai, ko mai aiki iri kaza kafuri ne. Kana da hujja ka faɗi wannan. Amma ka nuna wane ka ce wane kaza kafuri ne, a'a. Allahumma sai dai idan abin da yake aikatawa ya bayyana maka aiki ne wadda ya haɗu da wato shahadarsa, akwai wani ƙaidi da yake tattare da shi. Walidhalika, saboda wannan, qala Shehu Sanusi fil Kubra, Shehun Malami As-Sanusi yake cewa a cikin littafinsa na Al-Kubra, wato fa innaha fil akhirati ghairu mukhlisa. A ranar lahira imanin nan wato ba ɓoye ta ake yi ba, a'a, bayyana ta ake yi. An fahimce ni? Ana bayyana ta ne. A nan tun da an ɓoye ta khalisan lillahi, ana yi ne saboda Allah ko? To a can kuma ba ɓoye ta ake ba, za a bayyana ta ne domin a nuna maka aikinka, ka yi ta ne don Allah ko baka yi ta don Allah a nan duniya ba. Wa qala fi sharhihi dhimna kalamihi hada.
Ya faɗi a cikin sharhinsa, wato cikin wannan maganar nasa, fil umdati, a cikin littafinsa na umda, wa sharhiha, da sharhinta, wa amma fi duniya, ya ce amma a nan duniya, famabniyun ahkamuha ala zawahiri. Ya ce hukunci wato da za a ɗauka dangane da imanin ɗan adam, wato abu ne wanda yake zahiri, abin da yake ɓoye a barwa Allah maɗaukakin sarki. Walidhalika, haka nan kuma ƙala aidan, ya ce kuma fi sharhil wusta, a cikin wato sharhi na alwusta, innal insana, ya ce lallai shi mutum, bi itibari nafsihi, shi ya fi sanin kansa. An fahimce ni? Shi ya san me ke ɓoye a zuciyarsa, shi zai fassara abin da yake ransa. Wannan ne dalilin da ya sa idan miji ya ce matarsa tafi na gaji da ke, to malaman fikihu suka ce sai ya fassara. An fahimce ni ko? Ko kuma ya rufe ƙofa ya ce tafi gidanku, sai ya fassara. Ko ya fidda ita a gida, sai ya fassara. Ko da ko akwai wasu maganganu waɗanda ya faɗa a zahiri kuna gani kamar saki ne, ba ku isa ku tabbatar ba, alƙaulu ƙauluhu, shi sai ya faɗa. Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu yana ɗawafi, sai ga wata mata ta zo ta ce, ya amiral muminina, mijina ya ce in tafi, igiyoyina uku duka suna wuyana. Me za ka fassara wannan? Ko saki ne? Sakin ma saki uku, haka ne? Sai ya ce tsaya a kira shi. Sai da aka kira shi ya zo, ya ce sake maimaitawa. Ta ce ya amiral muminina, ga mijina nan cewa ya in tafi, igiyoyina uku duka suna wuyana. Sayyidina Umar ya juya ya ce masa me kake nufi? Ya ce ya amiral muminina, na sake ta ne. Ya ce saki nawa? Ya ce uku. Ya ce to je ki idda. Sai da ya faɗa, sai da ya fassara tukuna. Mutum ne ya riƙe kafar matansa, yana riƙe da shi haka, sai ta ce sake ni, ya ce na sake ki. Wataƙila dama can akwai jiƙaƙƙiya, sai ta tashi ta tara kaya, sai ta ce wallahi ya ce ya sake ni. Sai ya ce a'a, kafar ta na saka, na riƙe kafar na sake. Sakin aure fa? Ya ce a'a, aure na nan daram. Sai ya fassara, ba wanda ya sai fassara masa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innama talaqu biman yamsiku bisaqi. Saki yana hannun mutumin da yake kama kafar matarsa wurin saduwa. Ba wanda ya isa, akwai wanda yake kama ma wani? Babu. Saboda haka kai mai kama kafan, kai ne sakin yake hannunka. Idan ka ce ka saka shi kenan. In kuma maganar ta ɗan shiga wa mutane duhu, sai a ce to fassara mana, sai kai ka fassara, ka zama malam mai tafsiri, sai ka fassara. An fahimce ni? To wannan kenan. Innal insana bi itibari nafsihi, lallai shi ɗan adam shine wanda zai fassara abin da yake zuciyarsa. Fa huwa a'rafu biha, shine wanda yafi sanin abin da yake cikin zuciyarsa. Wala yus'alu anha ghairuhu, ba za a taɓa tambayar waninsa a kanta ba. In ga mutum nan gashi nan, sai a tambayi wani a kansa? A babu. Wane e ya kake ji a zuciyarka? Sai wani ya ce ku dakata bari in gaya muku. A'a, babu. Abin da yake ji a zuciyarsa ba wai waye wannan ba, sai a bari ya faɗa. Ina ji a zuciyata ina son abu kaza, ina ji a zuciyata ban son abu kaza. Shi ya faɗa abin da yake ransa ɗin, shi zai iya faɗi. Wannan shine. Wa ammal insanu bi itibari ghairihi fa hazzuhu al-jahlu bi hali damirihi wa adami al-jazmi fi haqqihi. Yace amma shi mutum dangane da fassara abin da yake cikin zuciyar ɗan uwansa, to bayi da wani rabo face jahilci kawai dangane da abin da yake zuciyar ɗan uwansa. Ai yanzu ban san abin da yake cikin zuciyarka ba, ban sani ba, watakila a tunaninka, domin Allah Maɗaukakin sarki Wato yana cewa wannan a bisa harshen wani annabi ne yake cewa wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu. Annabi Yusuf alaihi salam ya ce innan nafsa la'ammaratun bisu, lalle ta rai wato mai yawan umurta ne da munanan ayyuka. Ta iya yiwuwa kana zaune a can zuciyarka sai ta tuna maka, sai ka ce ina ma kafan kujeran nan ya karye, malamin nan ya faɗi, da zan yi dariya. Watakila zuciyarka ta tuna haka, amma ba hakan kake so ba ai. Sai dai ita zuciya yawa yawan tunani. Ba ka gani wani lokaci mota in tana tafiya kana gani taya na wainuwa, sai ka ce kai, ina ma in tayan nan ya kubuce, kai da akwai matsala. Zuciya kenan. To abin da yake cikin raina baka sani ba, ni kaɗai na san abin da yake cikin raina. Ta haka ni na san bihali damiri, ni na san abin da yake cikin zuciyana. A nan ya ce fahazzuhul jahalu, rabonsa dangane da abin da ya shafi zuciyar ɗan uwansa aljahalu shine jahilci, bihali damirihi, da abin da yake cikin zuciyarsa, wa adamil jazmi, da kuma rashin fahimtar gaskiyan abin da yake ciki, fi haƙƙihi, dangane da haƙƙinsa, bi shay'in, wato dangane da dukkan wani abu, duk ƙanƙantan abu bai isa ba, bi itibari ma fi nafsil amri, wato idan aka ce za a bincika abin da ya shafi al'amarin da ke gudana. Wannan wayar misali, in na ɗaga ta na tambaye ka, wannan wayar ya take a wurinka? Ta iya yiwuwa ka ce waya ce mai kyau ko? Amma wani bata masa kyau ba. Akwai wani bawan Allah mun je da shi, ni na san wurin a Pakistan, a wani abin nan haka, abin nan markaz center na 'yan da'awa, center na 'yan da'awa na duniya, ni na san wannan wurin. Akwai huluna haka da wasu kayayyaki da ake samu a wurin, kawai ake samu. Sai ya ce in raka shi, na raka shi, ina raka shi, ya ga hular da ke kaina ya yaba, na ce a can na saya. Da muka je sai na ɗaga wata hula na nuna masa, wallahi hulan nan ko nawa aka ce in saye ta zan saye ta. Ina ɗagawa sai ya ce, na ce ga wannan, sai ya fashe da dariya. Na ce ya? Ya ce na tabbata yau kai ba Fulatani ne. Na ce me ya faru? Ya ce na ganta da ɗan kore kore haka, da ɗan waye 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 haka, ta ɗan adonta ya yi yawa sosai. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga shi zuciyarsa bai so, amma ni kuma da kuɗi na ma ina so in saya. Da na ɗaga na duba na gani, shi da ya kushe sai na saya. Ba magana ta ƙare ba? Shi ya sayi irin nashi, ni kuma ban ce komi ba. Kaga abin da yake cikin zuciyarsa ni ban sani ba, ni ma abin da yake cikin zuciyata bai sani ba. Illa an yashhada shari'u alaihi salatu wassalam fi ahadin bi shay'in fayuqta lahu bidhalika fi nafsi al-amri idh Allahu wa rasuluhu a'lam. Yace sai dai in kana so kai hukunci akan wani, sai dai idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abu akan mutum, to shikenan sai a yanke magana, magana ta ƙare. Yanzu kuma ba wani sharhi kuma, sai a tsaya a nan, domin Allah da manzonsa su suka fi sanin abin da yake tare da wato bayin Allah maɗaukakin sarki. Shi manzo ma sallallahu alaihi wasallam sai in Allah ya sanar da shi, in Allah ta'ala ya sanar da shi dangane da bawa to sai ya sani, amma in Allah bai sanar da shi ba, Allahu ta'ala alam. Saboda haka nan za mu dakata bi idnillahi ta'ala, sai in mai duka ya kai mu sati mai zuwa mu ɗora. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.